ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم. Allah ya ce hakika ya Rasulullah, ولقد أرسلنا, hakika mun aiko rusulan, mun aiko manzanni min qablika, kafin aiko ka ya Rasulullah, ila qaumihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan manzanni masu ɗimbin yawa duk mun aiko su zuwa mutanensu. Ma'ana kamar yadda muka aiko ka zuwa al'umma ka zama a matsayin manzo, haka nan kafin ka, kafin zuwanka, dukkanin al'ummomi mun aika musu manzanni don su kirawo su. Wannan aya a cikinta akwai haƙurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hali da yake ciki na da'awa ba a kansa aka fara ba. Sannan har ila yau kuma akwai wata ba da nutsuwa ko kuma bushara ga manzon Allah cewa lalle nan gaba cewa Allah zai dafa masa, domin wayancan manzannin da aka ce an aiko su da Allah ya dafa musu, to shi ma kuma Allah zai dafa masa. Allah ce faja'uhum bil bayyinati, waɗannan manzanni sun zaike wa waɗannan mutane nasu bil bayyinati, da bayanai, ma'ana da mu'jizoji bayyanannu da hujjoji ƙwarara wanda suke shiryatarwa zuwa gaskiyar abin da suka ce an aiko su da shi. Amma Allah ce fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi kamu, muka yi azaba ga waɗanda suka yi ajramu, suka yi laifi. Ma'ana da aka aiko wannan manzanni, duk da abin da suka zo da shi na gaskiya, wannan bai sa waɗannan al'ummomi nasu sun gaskata su sun yi imani ba. Sakamakon ƙin imaninsu, sakamakon ƙaryata su da suka yi, Allah ta'ala ya ce sai muka azabtar da waɗanda suka yi laifi. To Allah sai ya cika wannan aya da cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Aqana haqqan, haqiqa ya kasance haƙƙi ne a kanmu. Allah ce wajibi ne a kanmu dafa wa mu'minai, taimakon mu'minai. Allah ya ce wannan haƙƙi ne a kanmu. Aka duk manzon da Allah ya aiko kuma wasu kai imani da suka dafa wannan manzo, to tabbas Allah zai taimake su. Ubangiji Allah ya sa mu zama mu'minai na ƙwarai. Allah mu ma ka dafa mana. Allah ka dafa mana. Allah ka sa mu zama mu'minai, ka ba mu nasara a cikin dukkanin harkokin. Allah ce kana shi kuma Allah to bayan Ubangiji, wannan kamar jimla ce mutaraba, jimla ce mai kutse, domin kafin wannan aya, wannan aya mai kutse, kafin wannan aya, aya da take magana tana magana ne akan iska, wata daga cikin ayoyin Allah da yake aiko iska take bishara da ruwan sama. To kuma kafin a cigaba da bayani irin wannan iska kala nau'in iska da Allah yake turowa, sai aka yi kutse zuwa wannan aya wadda Allah yake shiryatar da mu, ake haƙurtar da manzon Allah kan cewa kafin sa an aiko manzanni kuma mutanen su wasu sun ƙaryata, waɗanda suka ƙaryata kuma ba su ji da daɗi ba. Allah ya ce wa min ayatihi, ina daga cikin ayoyi da suke shiryatar da bayi zuwa sanin girman Allah, an yursala riyaha, Allah yana aiko nau'i nau'i na iska, mubashiratin, a ko haka ne? A Allahu ba mun aiki ba ne ba ko? Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko iska, fatithiru sahaban, sai ta motsa girgije. Ita iska in ta zo sai ta motsa girgije. Fa yabsutuhu fi sama, sai Allah ya shimfida wannan girgijen a sama. Kaji ka ga malam, ka je inda ake bayanin ruwa ɗin nan, ka je inda ake maka bayanin abin kimiyya yadda Allah yake ruwan sama. Kai kawai kana zaune ne kana ganin ruwa, baka san irin yadda Allah ya tsara ba. Wanda kai ka san nauyin ruwa ko yadda yake da nauyi, kuma ka san kana ganin to iska ita take ɗauke da ruwa mai nauyi. Ka san wannan ikon Allah ne kawai. To Allah ya Ce fa yabsutuhu fis sama. To shi wannan ita wannan iskar sai ta motsa wannan girgije. In ta motsa shi, to fa yabsutuhu fis sama kaifa yasha. Sai Allah ya shimfida wannan ruwan a sararin sama kaifa yasha, inda Allah ya so. Ma'ana Allah yana shimfiɗa shi, wata ran ya zama ruwan mai kauri, mai yawa, wata ran gan shi kuma ko wato ba mai yawa ba. Wata ran ruwan mai yawa ne ka gani, wai wani ma gan shi ma har da kankara, wani gan shi kuma mai yawa ne mai zuba, ruwan jakar ko mai rusau, wani gan shi kuma wato mai sauƙi ne. Ya danganta da irin Allah. Allah ce fa yabsutu, sai ya shimfiɗa wannan ruwan mai yawa ko mara yawa, wani kan wani ko wani kawai. Wani ruwan ana yin sa an gama, wani ko sai ga yayi shiru kawai, sai ka da zuke sai to mana sai ka da zubowa. To wani shine mutabban kenan, wani kan wani kenan. To akwai inda Allah yake shimfiɗawa, kamar yanzu kamar ka ce ne an yi gini mai bene ko, to haka shi ma ruwan yake. Wani za gan shi abin nan mutabaqan wa gairu a mutabaqi. Wani ruwan haka yake hawa hawa, wani kuma hawa ɗaya ne, wani mai yawa, wani mara yawa. Shine ma'ana sai ya shimfiɗa shi yanda ya kaifa ya sha, yanda ya so. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadi, idan Allah ya samar da wannan ruwan ga wanda ya so daga cikin bayinsa, idza hum yastabshiruna, sai ka same suna munna, suna munna da ruwa da ya same su. Ruwa ya sauka, alhamdulillah. Musamman ma mutum ya je ya yi shukarsa aka ce an yi ruwa, ya ce alhamdulillah. Wa in kanu min qabli, wanda da sun kasance min qabli, kafin a saukar da wannan ruwan, min qabli an yunazzala alaihim, kafin a saukar musu da ruwan, min qablihi la mublisina, sun kasance suna masu ɗebe ƙauna, ma'ana suna cikin damuwa akan rashin ruwa. Wanda da yawa muna ganin irin wannan, suna cewa ruwa fa har yanzu, ruwa har yanzu, ruwa har yanzu, musamman farkon zamana, shi har yanzu ruwa bai sauka ba. Musamman idan an fara wahalar ruwa, rijiyoyi sun fara kafewa, sai ga da an damu. Ana fara ruwa kuma ta ce alhamdulillah. Allah ce fanzur, kai duba ya kai mai hankali, ila athari rahmatillah, zuwa gurabe na rahmar Allah, wato gurbi na rahamar Allah. Kai duba zuwa abin da rahamar Allah take bayarwa sakamakon wannan ruwa, yadda za ka cewa bishiyoyi sun zama kwarra, furanni sun buɗe, ‘ya'yan itatuwa sun fito, rijiyoyi sun cicciko, koguna sun ba da ruwa, duk za ka sami irin wannan. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, yaya Allah yake raya ƙasa bayan mutuwarta? To bayan an faɗa maka wani abu na da za ka san Allah, to sai kuma aka yi amfani da wannan damar aka tunatar da kai ikon Allah. Inna zalika, haƙiƙa mai yin wannan, inna zalika, haƙiƙa wancananka wanda yake da iko ya raya ƙasa bayan ta mutu, Allah ce la muhyil mauta, wallahi mai raya matattu ne. Tunda wannan dai gashi ka gani ba musu ko, to wannan ya tabbatar maka da samu wancan. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ba ma raya matattu ba, to shi mai iko ne a dukkanin komai. Allah dai girman iko ka, Allah ka dafa mana, Allah ka faranta mana duk girman zatinka. Subhanallah.
Akaramakallahu.